والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 ga watan Ramadan shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah ta'ala yau muna darasi na 8 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan, wanda muke gabatar da wannan tafsiri a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, jiya mun tsaya ne a ayar da Allah yake magana akan alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau sha'a la ja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila, ya ce thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Allah yake cewa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu duniya su sani ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa tabaraka wa ta'ala da isansa. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, baka ga yanda ubangijinka ya ja ainihin inuwa, ana nufin duhun dare, tun daga tulu'il fajri ila tulu'il shamsi, tun daga fitowar alfijir har zuwa a fitowar rana. Hasken ko inuwar da take daga fitowar alfijir zuwa fitowar rana, gari ya yi haske amma ba rana. Sannan dare, daga farkon dare har zuwa ketowar alfijir ba rana. Waye wannan? Allah ne ya yi. Daka yaya ubangijinka ya ja inuwa a wannan lokacin ba rana ga haske amma babu zafin rana, ko kuma ga duhu ba rana, waye ɓoye ranar? Allah ne. Walau sha'a la ja'alahu sakinan, inda Allah ya so zai bar wannan yanayi ya zama da'iman, dan tsakanin fitowar alfijir sallah asuba ya dan wannan haske zuwa fitowar rana, sai Allah ya mai da duniya ta zama kamar haka. Kamar yadda a can Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayrullah. Wannan dare in Allah ya ga dama zai bashi ya ci gaba da yin dare dare har kiyama tashi. Thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila, sannan muka sanya rana ta zama wato dalili ne da zai bayyana mana ashe da an yi wata inuwa. Laula anna shamsa tatlu alaihi, da ba dan rana tana fitowa ba lama urifa, da ba a gane ba. Suka ce fa inna dhidda la yu'rafu illa bi dhiddihi, kishiyar abu ba a gane shi sai da kishiyarsa. Ba za ka gane muhimmancin matarka ba sai in tana da wata kishiya, lokacin za ka gane tana da kula ko ba ta da kula. Idan ta ga wata tana yi, ita ma sai ta yi. Dama ita mace an ce wuka ce, wata ke kaifa wata. Da haka idan wata ta ga wata tana da kula da himma, to sai ka ga kai ma an kula da kai, Ko ba dan Allah ba ma, dan kada gwamnatin ta faɗa can ɓangaren. To al'ashiya'u bi diddiha turafu kenan. Komi ana iya gane shi da kishiyarsa. Idan ba rana, ya za ka gane dare? Idan ba dare, ya za ka gane rana? Idan ba namiji, ya za ka gane mace? In mace ɗaya kake da ita, yaya za ka yi ka san ana kula da kai ko ba a kula da kai? Ai kana dai zaman wahala kawai. Allah ya baka ikon ƙarawa. Allah ya raba mu da zaman alallaba. Idan tana haila, kana haila. In ta tafi ƙauyen su, kai ma ka yi tafiya a dolen dole. Idan ba ta da lafiya, dole zazzaɓi ya kama ka na dolen dole. Yaushe mutum zai ɗauki wannan? To bari ne in shiru. Wa bi ziddiha turafu lasha. Kana dariya mata ka nawa ne arama, nawa ne arama? Ka ji wani ya ba da ansa, wai ya ce wai ko ɗaya don wulaƙanci. Duk wannan ƙur'anin da yake ja bai da mata, ai sai mai ritaya wallahi. Da aka arama ai ƙoƙari a shigo daga ciki, a ɗabbaka abin da ƙur'ani ya ce. Walau sha'a la ja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila. Idan Allah ya so ya ga dama, sai bashi ya dawwama a haka. Sannan Allah ya ce sai muka sanya rana ta zama dalili ne da za a gane shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira. Sannan muka karɓe shi zuwa gare mu. Kalmar qabada, damƙa ko karɓan abu, riƙe abu. Ilaina, zuwa gare mu, qabdan yasira, wato karɓa wanda yake wato mai sauƙi. Abinda ake nufi, me Allah ya karɓan? Inuwan. Me Allah ya karɓan? Duhun. Me Allah ya karɓe? Ranan. Duka yana iya ɗauka. Idan rana ce ta fito, tana nan tana nan, sai kuma Allah ya riƙe ta, sai ya karɓe ta. Summa qabadnahu ilaina qabdan yasira, sai mu karɓe ta, sai duhu sai ya zo. Kalmar qabdan yasira ana nufin sahalan, a hankali, ko kuma yasiran ana nufin sari'an, da gaggawa, ko kuma ana nufin khafiyan, a ɓoye, sai Allah ya ɗauke ita ranar, sai duhu ya zo. In kuma duhun ne yake ta yi yanzu, an jima bayan awanni mun yi sahur mun gama, an yi asubahi, thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, sai Allah ya ɗauke wannan duhun da wannan ɗan hasken asubahin a hankali, sai ka ga ya tafi. Allah sai ya ɗauke, sai kuma ya kawo rana. Ko kuma thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira khafiyan, a ɓoye, a hankali, ba za ka gani ba. Kawai kana zaune sai dai ka ga duhu yayi, kawai kana zaune sai dai ka ga rana ta fito. Shine ma'anar thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, ko kuma qalilan qalilan, a hankali a hankali, duk ma'anar fassarar qabdan yasira ne. Shi yasa Allah ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakum al-laila libasan. Allah shine ya sanya muku dare ya zama wato libas. In an ce libas, sutura, amma abin da ake nufi a nan yalbasul wujuda wa yakshahu. Dare shi yake lulluɓe, kamar yadda riga take lulluɓe jikinka ko, to haka dare yake lulluɓe rana. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla libasan. Allah ya sanya dare ya zama libas, ma'ana ya zama kamar sutura ne, ya lulluɓe rana, ya rufe ta. Shi yasa ce wal laili idza yaghsha, ya rantse da dare yayin da ya lulluɓe rana. To Allah shi yake kawo dare ya lulluɓe rana. Wannan subatan, kuma shi Allah ya sanya bacci ya zama subatan. Ɗaya daga cikin fassarorin subatan ana nufin wato yanke motsi. Ana yin dare, ana shiga bacci, to an daina motsi. Rashin motsi, rashin haraka shine subatan, ma'ana qati'an lil harakati. Bacci shine mai yanke haraka, lirahatil abdani, don samun hutun gangan jiki. Saboda innal a'dha'a wal jawariha takillu min kasaratil harakati fil intishari bin nahari fil ma'ashi. Ai duk gaban dan adam suna gajiyawa saboda yawan motsi da harka da jikaka dawo da suke yi da rana. To sai Allah ce wannan masubata, sai muka sanya musu dare Ya zama subatan, wanda zai yanke wannan motsi da harka da zirga-zirga. Fa idza jaa al-lailu wa sakana sakanatil harakatu fastarahat kenan. Idan dare ya zo ya samu nutsuwa ya zauna, to sai dukkan motsi da zirga-zirga su ma sai su samu nutsuwa, sai su zauna, sai su juya, su daina ainihin wato zirga-zirga. Kamar yadda ko bishiya, da yawa daga cikin ganyen bishiyoyi za ku ga wallahi idan dare ya sai sun daina motsi. Akwai bishiyar da yanzu kamar darbejiya, nim, ana ciran nim ana yin magani ko na ciwon ciki ko wani abu, ko ciwon typhoid ko wani ciwon tsananin zazzaɓi mai damun mutane. To amma masana magani suna cewa duk ganyen nim idan zaka cire shi, to ka cire shi a lokacin yana cikin haraka da rana. Amma yamma tana yi, tana yi, ku lura da duk inda ga ganyen bishiyar nim za ku ya shiru, ya kuma ɗan nannaɗe haka, to kaga baya harka. To suka ce masu magani, in ka ciri ganyen da daddare baya magani, amma da rana yana cikin harkarsa. To kaga su ma wannan masubatan ya shafe su. Daga cikin ciyawi da suke tsirowa kamar ganyen tafasa ko tafarfasa a wani garin, za ga yamma tana yi akwai ganyayen da sai ga sun yi mai sun rufe. In gari ya waye sai su buɗe, idan yamma ta yi sai su rufe. To su ma wannan masubata ta yi aiki a kansu. Me ma'anar wannan masubata? Yani qat'ul haraka, a hana motsi. Ko da ku fa da daddare nan za a yi iska, ai ta kaɗawa, ai ta kaɗawa, to ganyen yana nan a rufe, dan shi ma yana mai bacci. Wa yake sa wannan? Allah. Allahu akbar. Wa ja'ala an-nahara nushura. Kuma Allah shi ya sanya wato rana ita kuma ta zama nushuran, lokaci ne da mutane suke yaɗuwa su fita harkokinsu. Ma'ana yantashirun nasu fihi lima'ashihim wa makasibihim wa asbabihim, shine ma'anan nushura. Allah ya sanya rana ta zama lokaci ne na nashara, yaɗuwa, nashara yanshuru yantashiru, su yadu a tafi, dan makaranta ya tafi, mai gona ya tafi, waje alan nahara nushura kenan. Mai aikin gwamnati ya tafi ofis, waje alan nahara nushura. Mai kaza ya tafi kaza, sai da rana. To shine waje alan nahara nushura. Allah ya ce min rahmati ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi, kamar yadda ya zo a cikin surul Qasas. To yanzu idan mun lura da waɗannan abubuwa gabaki ɗaya da Allah tabaraka ta'ala ya irga mana a cikin wannan aya ɗin, ya nuna mana cewa dare akwai aikin dare, rana akwai aikin rana. Sannan kuma Allah shine yake da ikon rarraba waɗannan ayyuka, ya ba wa dare aikinsa, ya ba wa rana ma aikinta. Ja'ala lakumul laila libasan, an gane libas, wan nawma subatan, na biyu subat, an gane subat, wa ja'ala nahara nushura. A cikin ayar akwai libasan, akwai subatan, akwai nushura. Libasan lullubewa, sutura, an gane dare kamar duhu lulluɓa ne, dare ne yake lulluɓe rana, kuma mutum ma yakan shiga gida ya lulluɓe ya rufe kansa. Laila libasan kenan, wannan masubatan, dare kuma a bacci shi kuma subat, wato ba a motsi sai a kwanta a huta. Dabbobi ma sai ga ta kwanta, akuya ta yi ni tana yawo, amma dare yana yi sai ta dawo ta kwanta. Ina fata ana fahimta. In ban da kare ba ai ba mai fita ta yawo da daddare, shi ma ba kowane karen ba. Waje alan nahara nushura. Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake sanya waɗannan abubuwa da muka yi bayani a cikin wannan aya. Ya faɗa cewa ya sanya dare ya zama subat. Da yawa daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da subatan a bayan alqat'ul haraka ana nufin me? Arrahatu min ta'abil amali bin nahar. Daga cikin fassarar subata, a samu hutu bayan an gaji da aiki da rana, saboda annauma yaqta'ul amalan nahari, bacci shi yake yanke aikin rana. Da haka idan mutum ya aikatu da rana ya gaji, ya je ɗakinsa ya kwanta, zai samu istiraha, hutu, shine subatan ɗin.
Imam al-Jauhari yake cewa as-subatu an-nawmu, asalin subat ɗin ma ai bacci ne asalin, an gane ko? Shi yasa Allah ya ce waja'alna nawmakum subata, wato asalin baccin ma subata ne. Me subata? Hutu. Waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccinku ya zama hutu. Zamakhshari ya faɗa a cikin al-Kashshaf, Allah masa rahama, yace as-subatu al-mautu. Ana ma iya fassara kalmar as-subatu wato da mutuwa, an gane ko? Kamar yadda ake cewa al-masbutu, al-masbutu al-mayyitu. Ba ana cewa al-mayyitu a larabci ba, to kuma ana cewa al-masbutu ma matacce. Me yasa? Li'annahu maqtu'ul haya, ba shi da rayuwa, an yanke masa rayuwa, shi yasa aka ce da shi al-masbut. Shi yasa Allah ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari. To wannan kenan. Sai waje alan nahara nushura. An-nushur ana iya fassara shi da alhayatu ba'da al-mauti, rayuwa bayan mutuwa. Shi yasa aka ce Allah shine yake da nushur, an gane ko? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. An-nushur alhayatu ba'da al-mauti kenan. Waja'ala an-nahara nushura. To a nan gurin, to ya za a ce rayuwa bayan mutuwa? Sai aka ce eh, ai shi bacci daman ai kamar mutuwa ne ai. Don haka dan an ce nushur, an fassara nushur a rayu bayan an mutu, so babu damuwa in an ce annushur an rayu bayan an mutu. Kowa kullum sai ya mutu sai tashi. Mutuwa kala biyu ce. Akwai mutuwa sarmadi, mutuwa ta har abada, in mutum ya kwanta ya mutu sai kiyama zai tashi. Akwai mutuwar kullum, wai dan a gaya ma kana kusa da mutuwa. Wacce ce mutuwar kullum? Ita ce bacci. Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, Allah shi yake kashe ku ku mutu da daddare, shine tawaffa, at-tawaffi mutuwa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Yanzu kaga waɗannan ayoyin na wallazi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari, sai ce summa yab'athukum fihi liyuqda. Kaga a nan ana nufin Allah yana ɗaukan ranku da daddare, yana nufin kuna mutuwa original mutuwa ne? A'a, ai ba kowa ne ke mutuwa da daddare ba. Akwai mai mutuwa da rana, akwai mai mutuwa da safe. Wace mutuwar to ake nufi? Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari. Kaga sai kawo nahar, abinda kuke aikata da rana. Ana nufin me? Ana nufin mutuwa ta bacci na dare. Idan baka gane wannan ayar ba, akwai ayar da yace Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ke ɗaukan ran duka masu rai hina mautiha, ana nufin hina naumiha. Allah shi ke ɗaukar ran wato duk wanda yake mutuwa da daddare a lokacin da ya kwanta bacci. Haka kuma Allah nan shi ke ɗaukan rai, original ɗaukar rai na tafiya kabari, wallati afwan hina mautiha, in ta mutu na asali kenan, wallati lam tamut fi manamiha nake so in ce, wanda bata mutu ba a baccinta. Ma'ana sai Allah ya ce wanda ya kwanta bacci ba mutuwa yayi original mutuwa ba. Shi yasa ce wallati lam tamut fi manamiha, wanda bata mutu ba a baccinta, ba mutuwa ta ainihin hakikanin mutuwa ba. Kenan mutuwar guda biyu ce, da mutuwar bacci da daddare da mutuwar kuma tafiya kabari. Fayumsiku allati qada alaiha al-mautu, sai Allah ya riƙe ran da ya hukunta mata mutuwa ta gaskiya din, sai ya riƙe ran, sai ya hana shi dawowa. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, ɗayar kuma sai Allah ya sake ta zuwa wani lokaci da Allah ya ga dama. Don haka wan nahara nushura, Allah shi ya sanya rana ta zama lokacin tashi ne a yi zirga-zirga, a yi mu'amala. Wa ja'alan nahara nushura. In baka gane ba shine dai inda Allah ya ce wa ja'alan nahara ma'asha, wa ja'alan nahara ma'asha.
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa fihi wa litabtagu min fadlihi. Shine ma'ashan ɗin, ku fita ku rayu, ku nemi abin da za ku ci, ku nemi abin da za ku sha da daddare. Litaskunu fil laili, ku yi bacci ku huta da daddare. Wa litabtagu min fadlihi bin nahari, da rana kuma ku nemi falalar Ubangiji fi sa'i lil ma'ashi, dan ƙoƙarin neman abin da za a ci a sha a rayu. Idan ka fahimci wannan, ya kai mai saurare, sai mu gane cewa ashe wannan aya ta yi mana bayani akan abubuwa guda biyu. Harkokin rana Allah ne ya kaddara su, fita da buga-buga kaf-kaf da zuwa aiki da gona da mu'amala duka Allah ne ya sahale ya yassare a je a yi. Bacci ko da kaga kowa yake shiga gida, da arne da musulmi duka kowa dole ya tafi gida, saboda wallaila libasa kuma wannan ma subata. Dole a tafi aje a kwanta, a yi shiru, a huta. Duk abin da kaga ana yin sa da daddare na motsi to larura ce, sai dai a raba aiki a ce wane yayi na rana, wane yayi na dare. Amma asali komi ma da daddare ma duk duniya ma an yadda da dare dare ne, dan kwa dare lokacin hutu ne. Allah ya ce wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. A wata gurin ya ce idan Allah tabaraka wa ta'ala waja'alna al-laila wan nahara ayataini, ya ce mun sanya dare da rana su zama ayoyi ne guda biyu. Fa mahauna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Kun gani, muka rufe dare aka kwanta ana bacci, amma ayar rana kuma kiru da muzu komi ake yi. Litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Wal layli idha yaksha, ka gani, wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa. A wata ayar Allah ce wan nahara idha jallaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha. Duk kaga ya raba komai da komai. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana kudura da isa da buwaya. Da kafiri ya fahimci wannan da ya huta. Allah nan ma sai mai kuma a gaba.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa faɗa cikin mulkinsa da sarautarsa. Yanzu wannan ayoyi duka suna mana bayanin ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa da ikonsa. Wa huwa alladhi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati. Ubangiji shine yake aiko ar-riyaha, iskoki, iska mai tasowa dab da ainihin rahamar Allah, ana nufin ruwan sama. Wannan iska ɗin bushara ce, bushran, ko a wata ƙira'ar nushuran bayna yaday rahmati. Abinda ake nufi, akwai wata iska da take tasowa dab da ruwa in zai sauka, mai sanyi, kana jin ta sai ka ce an ce tab an yi ruwa a wani wurin. To wannan ita ce Allah yake nufi, huwa allazi arsala riyaha bushran ko nushran bayna yaday rahmati. Wannan iska da kuke ji tana tasowa mai ɗan sanyi, bushara shara take yi da an yi ruwa a wani guri ko za a yi ruwa a garinku. To waye yake aiko wannan iska? Bature? Wata na'ura aka danna? Wani technology ne? A'a, Allah shine yake aiko wannan iska din. Shi yasa da ƙarshe sai ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Bayan ya aiko wannan iska sai kuma ya saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Yace mun saukar daga sama ruwa mai tsarki. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wani gurin cewa ruwan sama rahama ne. A nan ayar ma ya faɗa cewa rahama ne. Ku duba ikon Allah. Wa huwa alladhi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati. Shine mai sauko da wannan iska mai sanyi mai bushara Dabda saukar rahmati. Rahmati me rahmatihi? Ruwan sama. Kaga anan an kira ruwan sama da rahma, sai mu ce Allah ka ba mu rahma. Ruwan sama rahma ne, ruwan sama jin kai ne idan aka saukar da shi daidai gwargwado. Annabi ya ce idan yayi yawa kuma sai zama azaba. Ya Allah, karka sanya shi ya zama azaba gare mu, kamar yadda ya zo a wani hadisi. Allah ce fanzur ila athari rahmatillahi, ka duba irin tasirin rahamar Allah, ana nufin ruwan sama. Kaifa yuhil arda ba'da mautiha, yaya wannan ruwa yake rayar da ƙasa bayan ta mutu. Kaga anan ayar ma an ce mana ruwan sama rahma ne. Fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhil arda ba'da mautiha, ila athari rahmatillah. A wani gurin yace wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Allah shine yake saukar da al-ghais, mamakon ruwa, bayan da mutane qanatu, sun ɗauke tsammanin ma bara ma a samu ruwan ba. Wa yanshuru rahmata, sai ya yada rahamarsa, ya yada ruwan, ya sauka a Gombe, ya sauka a Abuja, ya sauka a Enugu, ya sauka a Nijar, a Agadas, duka a lokaci ɗaya, a rana ɗaya. Shine wa yanshuru rahmata. Ashe ruwan sama rahama ne kuma jin kai ne. Da haka ku roki Allah, Allah ya saukar muku. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura min qudratihi at-tamma wa sultanihi al-azim tabaraka wa ta'ala, cewa yursilu riyaha mubashirat, wato bushran, fassararsa mubashirat. Wannan iska mai bushara ce, ma'ana mai albishir ne na zuwan girgije da hadiri. Arriyahu din suka ce anwa'un ne min sifatin kasira min at-taskhiri, nau'i nau'i ne na abubuwa da Allah yake sauƙaƙawa, yake horewa mutane. Daga cikinsu iskoki ɗin da Allah yake turowa, akwai iskar da Allah yana aiko ta ne don ta koro hadirin daga wani gari sai ta kai shi wani gari. Hadirin ya fito yana sama a tsaye. Idan Allah yana son ruwan ya sauka a wani guri, yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, sai ya turo cikin wannan riyah din. Kun ga daman ba rihi ya ce ba, iskoki. Ni ma ce muku ne iskoki masu yawa. Kenan daga cikin iskokin akwai iskar da take zuwa mai sanyi a gari, tana nuna an kusa a sauke ruwa. Akwai kuma iskar da Allah yake koro ta daga sama, sai ta koro wannan hadirin. Za a iya yin hadiri a China, Allah ya koro iskar ya ce ki kawo ta Najeriya, a Najeriya ma a Gombe, a Gombe ma a Kumo. Zai iya yi. Wace na'ura ce, wace kwamfuta ne, wani inji ne, wani bature ne ya isa ya wannan? Za a iya yin hadiri a nan mu gan shi da idonmu, muna murna har mu shiga ɗakuna mu rufe shagunanmu. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran ko nushran bayna yaday rahmati. Allah ya kora hadirin nan sai ka ji ya sauka a garin Zazzau. Gashi anan aka gan shi, amma suna zaune kawai sai dai su ga ruwa yana sauka. Iskan ne Allah ya koro ta, yace can mala'ikan da yake saukar da ruwan sama, Allah zai ce a can muke so a yi ruwa. Aikin waye wannan? Aikin Allah ne. Da haka a cikin iskokin akwai masu kora girgije da hadiri, wato ya bani sunan shi, ya je ya zubar da ruwa wani guri. Akwai kuma waɗanda suke kamar yi mai ciki, ma'ana ita za ta hura shi sai ya zubar da ruwa. Asalin hadiri kankara ne, tsabar iska ce in ta hura shi, in ya taho kafin ya sauko sai ya zama ruwa. Shi yasa wani lokacin aka turo shi da ƙarfi sai ga ya taho da kankararsa ai, amma a saman ai blocks ne ai. Shi yasa za ga jirgi in ya shiga cikinsa yana gugugur gugugur gugugur, ai kankara ce ai, nauyi ne da shi, amma me yake fasa shi ya zama ruwa? Iska. To waye yake koro wannan iskar? Allah. Ana ta muku bayani anan ne don ku san ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa. Ku yi masa bauta shi kaɗai, kuma in yace kar ai kar ai, in yace ayi kuma ayi. Wata ta kora hadirin, wata ta ainihin yi bushara cewa gashi za a yi ruwa, wanda take zuwa dab da saukar ruwa kenan.
Akwai kuma iskar da Allah yake koro ta, ita kuma kun san aikinta shara. Ba ku ga za a ce hadirin nan ya zo da iska, kafin hadirin ya sauka sai a yi ta iska. Kuna ganin kaman azaba ce, shara ce. Wannan Allah yana turo iskan ne, za ga yawanci an fi samun iska a farkon damana, to shara ce ai. Wa minha ma taqummul arda, daga cikin wannan arriyaha, iskoki da Allah ke turowa da damana da ruwan sama, akwai mai shara, sai ta share gona, sai ta share datti, tana sharewa in ta ɗebe sai ka nemi ina take kai dauɗan nan, ina take kai dattin nan, ta tafi da shi. Guguwa, duk inda guguwa ta zo ta shura ta shura, za ga ta share gurin tas. Duk yana cikin bushiran baina yadai rahmati, ta share ƙasa. Idan ta share kuma sai Allah ya zuba ruwa a ƙasar, ta yadda ruwan yana sauka zai ratsa ƙasa, ba zai tsaya akan kara ba ko na makamancin wannan. Wurare da yawa da dama abinda Allah yake yi kenan. Daga cikin iskar malam akwai iskar da take yin barbara, barbara take yi, ta haɗa wancan hadirin da wancan, in ya haɗu sai ya haifi ruwa. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ta haɗo wancan da wancan, shi a karan kansa shi ɗaya bai zai yi ruwan ba, amma sai Allah sai koro wannan iskar, sai ta cakuɗa wannan da wannan, wannan plus wannan sai ya bada mai ruwa. Jama'a duk a ciki ne ma'anan arriyaha, iskokin da Allah yake turowa da yawa da yawa da yawa, ba zan iya bayanin su ba ni ma duka, iya wanda Allah ya sanar da ni ko ya sa na karanta. Amma akwai hikimomi da yawa dangane da ruwan sama da hadiri da yake zuwa. Sai ka tambayi kanka, wannan hadirin daga ina yake zuwa? Akwai wani kamfani ne a bayan gari da ake kera wannan hadirin? Yanzu ka duba sama ba hadiri, sai ka ce to wai ina hadirin da yake ruwan sama, wai yana ina? Allah ne yake kirkiransa da wasu sinadarai da wani dalilai. A yanzu akwai wasu garurrukan da ana ruwa, ko kwanan nan Abuja an yi ruwa sosai. Sati 2 da suka wuce a Taraba an yi ruwa sosai, amma ko hadiri ɗaya babu a nan garin. To ya daga ina Allah yake kawo wannan? Shi yake har hada kayansa. Akwai inda kullum ruwa ake yi, kullum ruwa ake yi, ita haɗa musu yana ba su. Akwai inda kuma ba a ruwa. Yanzu duba ƙasar Saudiya, duba ni'ima, duba arziki, garin annabi ne, amma ba a ruwa sai wani ɓangare kaɗan na ƙasar. Duba ƙasar Masar, duba arziki, duba yalwa, duba addini, duba malamai, duba kaza, amma wallahi ba san ruwan damana ba. In ya zo ɗan kaɗan ɓarna yake su fa gaba ɗaya ma a ƙasar babu ma hanyoyin ruwa. Irin wai hanyar ruwa da an yi ruwan sama zai zuba daga gida da ba sa yi, saboda ba a yi. Sai a yi zabgegen titi, ba wani hanyar ruwa a gefe, saboda ba a ruwan sama. Za a ƙare rayuwarka ba ga ruwa ba. Wani lokacin sai ana tsananin sanyi da hunturu, sai kuma Allah ya saki ruwa. Su kuma haka ake, in ka ga hadiri to bala'in sanyi za a yi a ranar. Mu kuma kaga lokacin sanyi ba ruwa, su kuma lokacin sanyin su da ruwa. Haka Allah yake yi. Yanzu a ƙasar Nijar da yawa akwai wuraren da ba su taɓa ganin ruwan sama ba. Akwai wuraren da sai ce rabansu da ruwan sama ya fi shekara 50. Amma muku ga mu na masha Allah, bana ma Allah ya zuba mana shi da yawa, har masaran ma bata dan samu ba, sai aka kawo kuma kashi ko. Kaga hikimar Allah ko? An yi noman masara ba a samu da yawa ba, ruwa ya yi yawa ko? To kuma sai Allah ya kawo rikicin kashi, sai ya karya masarar, saboda Allah ya san kun rasa masara a gona, katta muku tsada ko? Sai aka karɓe kuɗaɗen ku da kuka ɓoye, aka riƙe, aka hana ku kashewa, sai aka ce masara ke kuma ki sauka. Ta sauka ko bata sauka ba? Wake ya sauka ko bai sauka ba? Duk yana cikin rahamar Allah ne ai. Wannan karatun na dai ba za ku karɓa ba. Wani wala ya ce An sha wahala. Eh, an sha wahala ba cash cash, amma abinci kuma ya yaɗu. Shanu nama ya yara, da ba dan Allah ya haɗa mu da mahauta marasa tsoron Allah ba. Nama ya sauka amma ba mu ga raguwarsa a tukuba ba. Bijimin naira 250,000 ya zama 120,000. 200 fa da wani abu ya zama 120. Haka zai siyo shi, amma in ya zo tsiran da yake yankawa a da haka zai yanka shi. Haka mai kosai da take so ya kosai. Buhun wake da yana 40,000, 40,000 da wani abu, har ya dawo 27,000. Amma wallahi in ta siyo shi haka dai za ta kulla maka kosan nan, haka za ka karɓe shi. Shi yasa muke cikin wahala, ba mu da rahama, ba mu da jin kai. Yanzu kuna tare da ni? Allah shine yake saukar da wannan iskoki bushran bai ne da rahmati. Ina fatan kun fahimci wannan aya. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ce mun saukar da ruwa ainihin mai daga sama mai tsarki. Mana at-tahur yutatahharu biha. Wannan ruwan mai yawa ana tsarki da shi. Jama'a, yana daga cikin ruwan da yafi kowanne tsarki shine ruwan da ya fito daga sama fresh, lafiyayyen ruwa wanda babu komai a tattare da shi. Ruwan sama kuma magani ne. Ruwan sama yana da kyau mutum ya ɗebe shi ya rinka shansa, dan ruwa ne lafiyayyen ruwa wadda hadisu ahadin bi rabbihi, daga ubangijin sai zo da dumi-duminsa. Ya zo a hadisi, ruwan farko duk da aka yi na sama, manzo Allah yana fita ya cire mayafinsa, ruwan ya dake shi. Annabi yana wannan. Aka ce me yasa? Ya ce saboda li'annahu hadisu ahadin bi rabbi, sabon ruwa ne ya zo daga sama, ina so ya buge ni. Da haka farkon ruwa ba laifi ba ne mutum musulmi ya sa ruwan ya dan dake shi saboda ya samu alherin dahuran ɗin nan, tsarkin nan da Allah ce mai tsarki ya shiga jikinka. Sannan kuma ana shayar da dabbobi da sauransu, ruwa ne mai tsarki. Linuhya bihi baldatan maita, dan mu rayar da gari matacce. Tabbas gari matacce ana nufin ardan qad tala intizaru halil ghaisi, ƙasa matacciyar ƙasa da ta daɗe tana jiran ruwa ya sauko mata, ta zama hamida wanda babu tsiro a kanta, la shay'a fiha. Yayin da ruwan nan ya zo mata, ja'a hal haya'u, kawai sai gashi rayuwa ta zo. Ruwan sama rayuwa ne ga ƙasa. Linuhyiya bihi baldatan maita, muraya gari, muraya ƙasa matacciyar ƙasa da ta sha ruwa ta kumbura sai ta yi kore shar, ta fitar da ciyawa. Kaga ainihin wato dabbobi suna ci, mu ma muna ciran yakuwa, muna ciran lalo, mu kai gida mu yi miya. Amma da a yanzu duk inda za ka zagaya ko tafasa ba za ka gani ba saboda babu ruwa. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat kenan. Wa nusqiyahu, sai mu shayar da shi wannan ruwa, mimma khalaqana, cikin abin da muka halitta, an'aman dabbobi, wa anasiya kathira, da kuma mutane masu yawa. Mana mun saukar da wannan ruwa wal yushrab minhu, don a sha, wal hayawanu min al an'ami wa anasi, da dabbobi da mutane su sha ruwa. Wannan ruwan sama dabbobi suna amfanuwa da shi, da na cikin gari da na daji. Allah yana saukar da ruwan sama don dabbobin daji da ba kwa iya haɗuwa da su, zaki, damisa, kura, kyarkeci, wanda suke daji, wa zai shayar da su? Ba wata gwamnati da take tunanin namun dajin da suke ƙasarta bari su kai mata ruwan sha. Akwai wata hukuma da aka yi ta ce bari ta ja famfuna da tekuna ta kai wa namun daji su giwa su zaki da suke rayuwa a ƙasar? A'a, wa yake shayar da su? Allah. Da haka mun saukan ne linusqiya bihi, linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqana, mu shayar da abin da muka halitta, an'aman dabbobi da na daji da na cikin gida, akuyar gidanka da tinkiyar gidanka da ragon gidanka da bujimin gidanka, su ma su amfana. Waɗanda suke ba su da uban gida, wanda suke daji, su ma wannan ruwan da Allah ya saukar sai ga su je kogi su ta sha, su je kududdufai su ta sha, su je kwazazzabai su ta sha. Allah da ya halicce su shi ya ba su ci, shi ya ba su sha. Kuma sai ka tambaya, dabbobin da suke daji, suke rayuwa a daji, waye likitansu? Yanzu idan akuyar ka ta nan ta yi rashin lafiya, ai za ka kai ta mata allura ba ta magani. Zakin da yake daji, kurar da take jaji, damisar da take daji, in ta yi ciwo ba lafiya, wa yake warkar da ita? Allah. Ka san ta ina? Idan ta yi ciwo Sai Allah ya sa ta je ta ci wani ganye, wannan ganyen shi zai mata maganin ciwon, sai ta kashi ta zubar da ciwon. Idan ta yi ciwo, sai Allah ya saukar da ruwa ɗahuran. In an ce ɗahuran, mai tsarkakewa. In ta sha ruwan saman nan, sai ya tsarkake jikinta da ciwon da ke jikinta, ba sai ta je wajen likita ba. Kenan kaga za su iya rayuwa ko ba gwamna, ko ba shugaban ƙasa, ko ba sanata. Allah ne yake kula da halittansa. Kiyashi, cinnaka, kyankyaso, kaza, duk waɗannan suna faci suna sha. Abin tambaya, wa yake ci da su? Wa yake sha da su? Su ma suna jinya. Yaya suke jinya suke warkewa? Ɗan biri da kake gani, ana iya haifan ɗan biri ya yi ciwo. Iyayensa birrika mata sun san yana yin ciwo, har su ɗauke shi, har uwar ita birin ta ƙi tafiya ta je ta kiwo, tana kula da ɗanta mai ciwo. Sai ta je ta ɗauko wani abinci, sai ta bashi, sai ya ci, sai ya warke. Dukka waye yake wannan? Allah. Da haka Allah ya shayar da dabbobi, ya shayar da mutane. Daga nan ya kamata ka gane duk wani ɗan bakin ciki da yake yi wani bakin cikin kar ya samu wani abu, yana ɓata kansa lokaci. Allahn da ya halicci ɗan adam shi ya tsaga masa arzikin da zai rayu. Wallahi baka isa ka azurta wani ba, kuma wallahi duk satar ka a gwamnati baka isa ka hana mu ci mu sha ba. Za ka saci abin da za ka sata, wallahi za mu ci kuma za mu sha. Kuma duk muguntarka da ƙin yin aikinka ga al'umma da ƙetarka da rashin tausayinka da riƙe kuɗin talakawa da duk abin da za ka yi, Allahn da ya halicci mutane sai ya ba su hanyar da za su rayu. Yanzu mutane ba kwanan nan sun rayu ba su da abin da za su kashe ba. Mai kuɗi biloniya yana neman 20,000, amma ba mu rayu ba. Ba gashi an gama riƙewan ba an sake, kuma ana rayuwar, kuma za mu ci gaba da rayuwa insha Allah. Ai tunda Allah ya halicce mu, ai ba wanda zai hana mu rayuwa. Wanda zai tara kuɗi kuma zai tara ya azabtar da ɗan adam shi ya samu kuɗi, babu damuwa. Daɗin duniya, duk abin da ka tara a nan za ka tafi ka barta. Duk wanda ya zo mutuwa malam, a haka yake tafiya. Kaga hakan nan, duk wanda ya zo shigowa duniya yana shigowa haka, hannunsa a dunkule, ma'ana ya shirya sai ya tara duniya a haka. Idan ya zo kuma zai tafi, rayuwar ta ƙare, sai ce ha gani na tafi na bar muku komai. Haka rayuwa take. Duk abin da ka tara sai ka tafi ka bar shi. Da haka ka zama mugu ko ka zama na kirki, wannan kai ta shafa. Ka taimaki mutane, kar ka taimake su, a'a, yana da Allahnsa da yake taimakonsa. Mun gode wa Allah da ya ba mu ci, ya ba mu sha. Yanzu duk wani abubuwan jin daɗin rayuwa da kake gani, akwai wanda yana rayuwa kuma baya bai da wutar lantarki kuma yana rayuwa. Ba su da asibiti kuma suna rayuwa. Ba su da university, ba su da makarantar boko, ba su da injin nika, ba su kaza, suna rayuwa. A nan ɗin nan idan kai tafiya a wannan jihar Gombe, idan kai tafiya awa 2, awa 3, akwai dajin da muna da mutane har yanzu a cikin daji suke, akan dutse suke rayuwa. Ha? Mai tunku ko? A nan cikin jihar Adamawa, gaba da Mubi kaɗan, akwai mutane da a daji suke rayuwa, ko kaya ba sa sawa, kuma 'yan Najeriya ne. Suna da injin niƙa, suna da asibiti, suna da university, suna da firamare, suna da zabgegiyar kasuwa, amma wallahi ba mamaki sun fi ka lafiya. Dan kai kullum kana shan ƙwaya, kana shan magani kullum, amma su a haka suke rayuwa. Ka san da ya suke rayuwa? Ruwan kogi. Da me suke rayuwa? Ganyayyakin da suke kewaye da su, dabbobinsu su yanka. Wallahi wasu ko magi ba su da shi. Wani sau ɗaya ne yake fitowa a wata kaza, mutum ɗaya sai ya sayar da dabbarsa, sai su tura a sayo musu kaya. Ko fitowa mutane ma su shigo cikinmu nan ba za su iya shigowa ba, sai dai su tura aikin yan acaɓa ko wani abu su kai musu, su gangaro daga dutse a ba su dan abin da za a ba, sai su koma a can suke rayuwa. Su sun fi son haka. Akwai mutumin ƙauyen da yake cikin daji, ƙungurumin daji, in ka kawo shi nan garin gani zai yi zai mutu. Ka takura masa. Kai nan kana zage-zage NEPA ta ɗauki, kana zage-zage ba ruwan famfo. Ai in ka ga ɗan adam yana abu ya samu ne ai.
Haka Allah shi yake riƙe bayansa su rayu. Kuma na gaya maka, mutanen da suke cikin dajin nan, wallahi ba mamaki sun fi ka lafiya, saboda ba sa cin abin da kake ci. Kai kana ganin gata ne, yawa yawan abincin da kake ci a nan cutar ka take. Yawa yawan hawan jinin da yake kama mu a cikin abincin da muke ci ne. Yawa yawan ciwon zuciya da ciwon suga da yake kama mu, abincin da ake ta dafa mana ana ba mu ne. Kayan jin daɗi, kayan gwangwani, kayan ɗanɗano, kayan morewa rayuwa, waɗannan abubuwan da ake sawa cikin abubuwa na ci da sha, preservatives, duk cututtukanmu da suke kashe mu, billahi azimu a cikin su suke yi. Waɗannan cututtukan da kuke ga suna kwantar da mutane suna kashe su, daga jin daɗin da suke ne yake samun su. Mutum ya zo ya shiga uku ya ta wahala. Da haka Allah shi yake komai. Kuma ku sani, duk inda ɗan adam ya Allah ya tsaga masa ransa, to fa Allah sai ya bashi abin da zai ci, kuma sai ya bashi abin da zai sha. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kasira. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Allah ce fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-arda ba'da mautiha wa laqad sarrafnahu bainahum. Na'am.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce wa laqad sarrafnahu bainahum. Ana ta magana ne dai akan wannan ruwa din. Hakika mun raba wannan ruwa tsakanin su. Sarrafnahu amtarna hadhihi al-ardh duna hadhihi, rarrabawa. Allah ya ce cikin hikimar mu da mulkin mu da isan mu, sai mu saukar da hadiri a ƙasa, sai mu rarraba shi inda muke so, mu ba wancan garin, mu hana wannan garin. Shine sarrafnahu bainahum, mun rarraba shi, mun kakkasa shi a tsakanin mutane. Wa sukna sahaba yamurru alal ardi wa ta'addaha. Malaman tafsiri suka ce Allah yana nufin sai mu kora hadiri, yan garin suna gani hadirin ya taho daga wata jiha ya wuce garinsu, suna tsammanin za su samu, sai a sauke shi a can wani ƙauye. Sarrafnahu bainahum kenan. Wa yata'addaha wa yatajawazha ila al-ardi al-ukhra, zuwa ga wani gari na daban. Allah ce fayumtiraha wa yakfiyaha wa yaj'alaha ghadaqan, sai Allah ya shayar da wannan ƙauye ko wannan gari ruwa mai yawa kuma ya wadatu da su. Kuna da kogi a garinku, ku ba a yi ruwa a garinku ba, kawai sai dai ku ga kogi ya kawo ruwa, har a ce jama'a kar a je yau kogi ya kawo. Daga ina? Wani garin ne aka zabga musu ruwan, Allah ya koro ruwan kuma ya zo ya wuce ta wurinku. In kuna so ku ɗiba, in ba ku so ku ba shi wuri, tafiya zai. Da yawa ruwan da kake gani yana wucewa a koginka, ba mamaki baya tsayawa sai a Kamaru, ba mamaki ma da kogin Maliya ma yake haɗuwa. Wannan ruwan da kake gani, ku ɗebi abin da za ku ɗiba, ƙasa ta sha abin da za ta sha, dabbobin ku sha abin da za ta sha, shi dai yana tafiya. Kuma wani ikon Allah malam, duk dattin da ruwa ya ɗauko yana tafiya da shi. A duniya an ce babu ruwa bayan ruwan sama mai tsarki irin ruwan kogi da yake tafiya. Wannan tafiyar wata filta ce Ubangiji ya sa. Kun ga wannan yashin kogi filta ne ai na ruwa. Yana tafiya da wannan yashin, yana wanke shi, yana rage shi, yana wanke shi, yana kaza ɗinsa, yana tafiya, yana tafiya. Shi yasa za ga wani yashin baki ta wani gurin, wani guri da datti. Ai ruwan ne Allah yake ware shi, ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya. Shi yasa malamai suka ce annabi ya faɗa, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ruwan kogi mai tsarki ne, mushen sama halal ne. Da haka Allah ne yake saukar da shi, ya tafiyar da shi, ya kai shi inda ya ga dama. Sarrafnahu bainahum, wai dan me? Liyadhakkaru, saboda mutane su rinka tunani. Liyadhakkaru bi ihya'il ard almaita, ku yi tunani ku ga da garin ku a bushe yake matacce, amma da Allah ya saukar da ruwan sama sai ya raya garin ya zama rayayye. Lalle ubangijin nan da ya raya ƙasa busasshiya ƙyamas, ya saukan mata da ruwa ya raya ta tafi da tafasa, Ta fidda masara, ta fidda wake, ta fidda dawa, ta fidda ciyawa da dabbobi da kaji suke ci. Wannan ubangijin yana da ikon bayan kun mutu ya daɗa raya ku kuma. In kun mutu an binne ku a kabari, an fidda tsammani da ku, sai kuma Allah ya busa muku rai kamar yadda yake busa wa ƙasa ruwa ta sha ta rayu, to kuma yana busa wa gangan jikin ɗan adam rai ya rayu. Shine liyazzakaru. Lalle Allah qadirun ne ala ihya'il amwati wal izamir rufati, ƙasussuwa da suka rididdige Allah mai ikon raya su ne. Sannan kuma dan wanda aka hana shi ruwan sama shi ma yayi tunani, me yasa aka hana shi ruwan sama? Malamai suka ce bizambi asabahu liyazakkaru, wanda ya ga an ta ruwa ba a bashi ruwa ba, to ya ƙara tunani, zunubi yayi yawa. Malamai suka ce duk lokacin da kuka ga damana ƙasar da ana ruwa, ba wai daman ba a yi ba, akwai ƙasashen da daman ba a yi, wannan ba su da damuwa. Amma ƙasar da an san ana ruwa, jihohin da an san ana ruwa, sai wani lokaci aga ruwa ya jinkiri ya ƙi zuwa, to wannan yana nuna Allah ya yi fushi, ya fushi da wannan wuri, akwai laifi da zunubi da ake aikatawa. Kamar yadda Allah yana ladabtar da mutane ya saukan musu da ruwan kuma ya zo ya gyara saboda wani laifi da aka yi masa, tunda ya ce a daina ba a daina ba. Kenan saɓan Allah a gari yakan sa ruwa ya yi jinkiri ko kuma ya sauka Allah ya cire albarkar cikin ruwan saboda zunubin da ake yi, satar da ake yi, kisan kan da ake yi, luwaɗin da ake yi, kuɗin ruwan da ake rabawa, neman maza da ake yi, zinace-zinace da ake yi. Wannan fa yana da tasiri akan samun amfanin gona mai yawa ko mara yawa, da kuma samun ruwa na sama mai albarka ko mara yawa. Zunubi. Liyazzakaru suka ce ai liyazakkara man muni almataru inna ma asabahu dhalika bi dhanbin asabahu. Dan wanda aka hana shi ruwan sama ya sani an hana shi wannan ruwan sama ne saboda wani zunubi da yayi. Kenan sai ya bar abin da yake yi na sabon Allah ya koma. Ba shi yasa aka ce in za a je roƙon ruwa kowa ya tuba ba, ba shi yasa aka je roƙon ruwa ake juya riga ba. Ya Allah, mun juya rigan mu, mun canja halin mu na sabo, yanzu mun dawo mutanen kirki. Ba shi yasa ake cewa jama'a zunubi yayi yawa, a je a roƙi ruwa, a je a roƙi ruwa, kullum sai an roƙi ruwa, an roƙi ruwa. Laifi ne ake yi, Allah yake hana ruwan. Amma fa ba aksarun nasi illa kufura. Allah ya ce da yawa daga cikin mutane suka ƙi wa'azin da aka yi musu sai dai su kafirce. Yani alladhina yaquluna mutirna bi nau'i kaza, da waɗanda suke shirka ma Allah ya saukar da ruwan su ce ba shi ya saukar ba, tauraro ne ya saukar. Ka duba Allah ne duk yake wani abu, amma wallahi akwai wanda zai ce ai kaga an samu ruwa saboda August ne, ai August ne yake ba da ruwa, ba August ne yake ba da ruwa, ba Allah ne yake ba da ruwa. In ya ga dama watan August din sai ya zo ruwan kaga bai da yawa, kamar yadda an samu shekaru a kwanan nan, ga August din ta zo, kafin August din aka yi ta ruwan, da August din ta zo kuma ruwan ya zama kaɗan, wani kuma lokacin sai bayan August din ruwan ma yayi yawa. Dan Allah ya nuna muku ba watan August ne yake kawo ruwa ba, ko incidence ne kawai, dacewa ne Allah yake saukar da ruwan a daidai wannan lokacin. Yanzu kamar misali in za ku iya tunawa a shekarun bayan mun sha yin tafsirin nan, kuna ganin walalai walalai, sai ka ji an fara Allahu akbar, ma'ana a tashi kenan, mala a tashi hadiri. Bana ku yi kabbara ku ce mu tashi saboda hadiri, babu. Haka za mu gama azumin nan in ba sa'a aka yi ba, ba lalle da mana sauka ba, saboda Allah ya canja lokacin. Sai bayan watakila wajen karamar sallah, bayan karamar sallah wajen babbar sallah muna yanka dabbobi ruwa yana dukan mu, ko mu je idi babbar sallah ruwa yana dukan mu. Amma da daga farkon Ramadana, ha? Daga farkon Ramadana za ruwa. Da in zan taho ina tunanin zan taho tafsirin nan, ina tunanin gona ta ce to ya Allah tafsiri ko shukar gona ta, in yi ta waya. Kaga yanzu da Allah ya taimake ni sai na gama karatu na bayan sallah sai a saukar da ruwa, in ta zuwa gona ta ba da damuwa. Da ku sai ku zo ku banni da kabbara da daddare, da safe kuma ku tafi gonarku, ni kuma ku banni da qala Allahu qala Rasulullah. Haka Allah yake canja lokacinsa. Allah mun gode maka. Fa aba aksarun nasi illa kufura. Da yawa daga cikin mutane suka yi sai dai su kafirce Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya gaya sahabbansa ruwan sama ya sauka da daddare, sai ce atadruna ma za qala rabbukum, Ruwa ne aka yi da daddare, sai annabi ya ce wa sahabbai, ko kun san me ubangijinku ya ce? Suka ce a'a, Allah wa rasuluhu alam. Qala, sai ya ce Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. A cikin bayina akwai wanda ya waye gari, wani ya yi imani da ni, wani kuma ya kafirce. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, duk wanda aka yi ruwan sama ya ce alhamdulillah an shayar da mu ruwa da falala Allah da rahamarsa da tausayinsa, wannan ya yi imani da ni in ji Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kafirun bil kawkabi, kuma ya kafircewa tauraron da ake cewa shi yake ba da ruwa. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, duk wanda ya ce kuma an shayar da mu da tauraro kaza da kaza, ma'ana tauraro kaza ne ya bamu ruwa, ko saboda tauraro kaza aka samu ruwa. Allah fa baya bayar da wani abu saboda wani, saboda shi dai shi ne ya isa, ma'ana ba a yi mai tilas. Wai a ce wai sai da aka sa shi ya bayar, shi ya bayar. A'a, tauraro shi zai sa Allah ya bada ruwa? A'a, tsarin Allah ne kawai. Wanda ya ce tauraro ne yake bada ruwa ba Allah ba, to wannan kafirun bi mu'minun bil kaukab, ya kafirce mini kuma ya yi imani da tauraro. Daga ƙarshe mai Allah ya ce mana, walau shi'ina.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya rangwanta mana. Wani har gabansa ya faɗi ya ɗauka sai an fassara ayoyin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.